Matar Adam A. Zango ta tanka wacce ta ce za ta rungumi mijinta. An yanke wasu Unique Pikin hukuncin bulalai da sharar kotu. A 'yan kwanakin nan an yi ta yaɗa jita-jita cewa an saki jaruman barkwancin na Mubarak Unique Pikin, inda wasu ke wallafa tsoffin bidiyonsa suna bayyana an yi sulhu an sake shi. Sai dai ko da fara ganin wannan bidiyo wasu ke karyatawa da cewa ba yadda za a yi sulhu ba tare da an je kotu ba, tunda magana tana gaban shari'a. Hakan ce ko ta tabbata, domin ko kamar yadda aka saka shari'a yau 7 ga wata, sai ga Mubarak da majabakinsa sun gurfana a gaban mai shari'a ta kotu mai lamba 58 da ke Noman's Land. Kasantuwar tun a zaman kotun na baya, sun Mubarak ɗin sun amsa laifinsu, har lauyansu da iyayensu sun nemi afuwar alƙali da waɗanda aka yi wa laifin. Ya sa mai shari'a ya yanke musu hukunci a take. Ba a yafe musu kai tsaye ba, amma sakamakon amsa laifinsu da kuma neman afuwa aka sassauta musu hukuncin. Hukuncin da aka yanke musu ya haɗa da sharar kotun har na tsawon wata ɗaya da kuma biyan tara ta naira 10,000 gami da ƙarin bulalai 20. Baya ga haka, an ba su umarnin yin wani bidiyon su nemi afuwar gwamnan su kuma wallafa a shafukansu. Mubarak da majabakinsa Nazifi an zarge su ne da cin mutuncin gwamnan a wani bidiyo na barkwanci da suka wallafa, wanda a cikin bidiyon aka je suna alakanta gwamnan da mai yawan son bacci, kuma idan ya ga fili sai ya yi sama da faɗin shi. A nan kuma, wannan masoyar Adam A. Zangon ce ta dandalin TikTok mai suna Ramatu Giwar Mata, ta sha alwashin idan ta idan Adam A. Zango sai ta rungume shi ko me zai faru ya faru. Lamarin da ya sa matarsa Safiya Umar Chalawa tankawa. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya Giwar Mata ta fito ta bayyana irin wahalar da ta sha akan san Adam A. Zangon, amma ko kallo bata ishe shi ba, duk da ta bayyana sau biyu ana neman kashe ta saboda Adam A. Zangon.
Abin da ya sa jama'a kuka gane wannan maganan ko ya faru da ni ne. Wallahi ya faru da ni ne. Lokacin ba lokacin TikTok ba ne da in kana son mutum sai a ce wai maula. Kana maula, kana me, to sai mutum ya kai ma ake mai maula. Ba zamanin TikTok ba, lokacin Facebook ko kana son mutum ba za a ce kana yi mai maula ko wani abu ba. Lokacin nan na ja irin, in na tuna da wannan lokacin ina daɗa jinjina ma kaina. Saboda me? An so ma a kashe ni saboda Adamu Zango. Kisa. Saboda a wannan lokacin da na ɗauki jaka ne na bar gidan iyayena na je, ban san adadin abin da zai faru da ni ba. Allah ya rufa min asiri. So biyu aka yi attempting a halaka ni, Allah ya rufa min asiri. Kun ga na farko kira na aka yi a waya. Ina da shaida. Abin da ya sa ce muku ina da shaida, Kebi ɗan Yarbawa yaron Zango. Ina da shaida, in ya ga wannan bidiyon zai ce shi shaida na ne in zai faɗa domin Allah. Sai da na tura mai number mutumin, na tura mai screenshot ɗin chat ɗin da muka yi, ya ce min ƙarya ne ba Zango ba ne. Ya ce min okay to, na yi deleting. Mutumin nan ya zo ya bi ni, yana nan a Facebook yana yawo da sunan Zango, account ɗin shi da sunan Zango. Kwanaki na taɓa ganin Zango ya yi magana akan shi, wai account ɗin ba nashi ba, ɗan 419 ne. Tabbas ɗan 419 ne. Ya biyo ni har Mina, ashe inyamurai ɗin nan ne, irin ƴan inyamuran nan, ba zan karkare ba, irin wannan da in kaga idan su kaman zaka sa a shana ta tashi haka yake. Ya biyo har Mina, wai shi ya biyo ni har Mina saboda shi ni fan ɗin shi ne kaza kaza, ya biyo ni har Mina. Na ƙara kiran Kebi ɗan Yarbawa na ga mai ce ƙarya ne ba Adamu Zango ba ne giwa, na ce to an gama. Mutumin nan ya kira ni wai yana Dogon Koli Hotel a Mina. Na ce mai ni bana zuwa hotel. Bana zuwa hotel kuma ban ce maka ka zo Mina ba, in fact ka bar shi kawai. Ko kuma ina son mu yi video call da kai in ga fuskan ka ga fuska na tukunna, sannan duk inda kake zan zo in same ka a wurin. Amma kuma za ka fito daga cikin hotel ɗin, ka fito ko da compound ɗin hotel ɗin ne muga juna mu wuce. Ya ce zai mun voice note, bai mun ba. Ya zo wani ya zo ya canza number, ko shi ya canza number ko wani ban sani ba, ya ce min in zo Kano. Kun ga ya canza appointment ɗin saboda ya san cewa in ya ce Kano, na san 'yan fim most of them suna Kano. Ya ce in zo Kano. Ban yi ƙasa a gwiwa ba, na ƙara gaya ma Kebi ɗan Yarbawa, ya ce ba Zango ba ne giwa. Na ce na san ba shi ba ne, I'm just telling you ka zama shaida. Wallahi ban je ba. Na ce me ko ka gaya min ko baka gaya min ba, ba zan je ba. Ko mina yake ba zan je ba. Balle ma sai dai in na tabbatar da Zangon ne. So ya faru da ni ne, shi za ku ga nake gaya muku haka, Allah ne cece ni da.
A A wannan karan, Zee Zango ce ta wallafa wani bidiyo na wani wasa da Adam A. Zango ya yi a Murtala Square da ke Kaduna, inda aka ga wani matashi ya taso da gudu ya kankame Adam A. Zangon da ƙarfin tsiya. Sai da kyar bodyguard suka bambare shi daga jikin Adam A. Zangon. Ko da ganin bidiyon, Giwa ta bayyana ita ma idan ta idan Adam A. Zangon za ta rungume shi, sai dai bodyguard ɗinsa su ƙwace shi. Amma idan ta idan shi sai ta rungume shi, ko me zai faru ya faru. Balle ma yadda take ga karfanan ta san mai kwatarsa sai ya shirya.
Kama shi. Na rantsi da Allah da Annabi, yaron nan ya biya ni. Nayi in stitching bidiyon nan, ta rufe stitching ɗinta wanda ta yi posting bidiyon nan. Haka zan ma Adam A. Zango duk ran da Allah haɗa ni da kai, ba maganan ni na mace ne kai namiji ne. Wallahi kamun kazan kuku zan maka. Shi gwamma da shi bodyguard ɗinka sun samu sun ɓamɓare shi. Ni Adam A. Zango in na riƙe ka, in na riƙe ka, wallahi ba bodyguard gare ka ba, inda kake gani na ɗin nan ji nake yi kaman doki haka nake ji. Na rantse da Allah in na riƙe ka, in akwai bodyguard ɗinka da ya isa ya ɓamɓare ni a jikin ka, shegiya nake. Show ɗin nan ma in kai wasa ranar ba za ka yi show ɗin ba. Ko ka bi ni a hankali ka lallaɓe ni ka bani haƙuri, shekara nawa ina nuna ƙaunarka, baka duba bayan ka ba, baka dube ni ba, ka ban haƙuri sannan in sake ka cikin lumana. Amma na rantse da Allah in ba haka ba, ba bodyguard suke bin ka ba, Adam A. Zango, ba bodyguard suke bin ka ba. In kai ko bodyguard ɗinka ɗin nan da kake ganin su nan, wallahi in sun kai 10, ba maganin ni mace ne. Ka sani duk ran da ni Giwa na ganka he na rungume ka, na yi maka riƙon kamun kazan kuku. Ba wani bodyguard ɗinka da zai ɓamɓare ni a jikinka, kuma ƙarya ne, ka bari ka gani. Allah ya haɗa mu da kai.
Da ganin wannan bidiyon, mata Adam A. Zangon ta wallafa a shafinta na Instagram, inda ta ƙara da rubuta "Wayyo mijina", gami da alamar ɗora hannu aka da alamar jin tsoro da kuma alamar dariya.
Take masoyanta suka dinga bata shawara da tofa sai ta riƙe mijinta da kyau. Wasu na bata shawarar ta zama bodyguard ɗin shi kafarsa kafarta. Wasu kuma na cewa ta ƙara matakan tsaro don wannan ta damƙi mijinta sai dai wani labarin. Da dai sauran shawarwari da ake bata cikin raha.